Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa, barkanku da kasancewa tare da mu. Dan uwanku ne Muhammad Zahraddin. Kamar yadda muka sani, muna sauraron Mahangar mu ne. Yau ina tare da wani abokinmu wanda kwanaki mun dan fara magana da shi, wanda maganar ta jawo mutane da yawa suna so su san abin da muka dan fara magana kan kai da shi. Dan uwa, aboki, Malam Muzammil. Ina tsokanan shi da Abu Nadiya dan yana da ya Nadiya da kuma aboki na Adil. So Abu Nadiya, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Baba na.
Na'am. To, masha Allah. So kwanaki mun fara magana da kai akan food bank, wato kamar rumbu kenan zan ce na abinci.
Gaskiya.
To mutane da yawa suna ta tambaya, wai shin yaya shi wannan abin yake ne? So a taƙaice ka dan bayyana mana yaya abin yake.
Na gode sosai, Malam Zaro. Shi food bank wata kaman arrangement ne ko ƙungiya that suke tara abinci domin taimakawa mutanen da ba su da abinci. And abin is yana iya ɗaukan forms da yawa. It can either be abin da ake for perpetuity, wani kuma it depending on if wani abin ne ya taso, kamar an dan samu wata kamar incident ko ana akwai yaƙi ko akwai economic hardship, sai a tsaya a ɗan kafa ƙungiya da za ta dinga karɓo abinci daga wurin da akwai, so for instance supermarkets, gidajen masu arziki, attajiran gari da za su dinga bayarwa. Su za su bayar, sai ƙungiyar ta Ta tara.
Ta tara.
Then sai a identifying mutanen da suke buƙata. To za a iya yin shi either an san mutanen ko kuma kawai a buɗe a ce duk wanda ke buƙata ya zo ya rajista, za a dinga ba shi abinci. So za a iya za ga akwai wasu food banks ɗin yawanci ba cooked food ne ba, yawanci raw food ne.
Raw food, wanda ba a dafa ba.
raw food Wanda ba a dafa ba shine mutum zai zo ya ɗiba a ci, a maybe a ɗan ƙyasta a ga nawa mutum da iyalinsa za su ci for a week ko a month, sai a bashi haka so that kada a samu excess, mutum ɗaya ya ɗiba da yawa.
To, so na fahimce ka, kamar an kafa ƙungiyar ne don ta tara abincin ta tanadar ma mabukata.
Haka.
So amma a ganin ka wannan ba zai iya sa mutane su koma kamar zaman kara zube ba, ba tare da sun tashi sun je sun nemi abinci su da kansu ba? Misali maza kenan masu ɗan ƙarfi a jika.
To gaskiya tabbas akwai irin risk ɗin haka, but abin da ke da amfani is niyan mutane.
Na gane.
In wani zai yi hakan, akwai yadda za a iya ganewa su waɗansu organizations ɗin abin da suke yi. In ka yi rajista ɗin nan, za su san inda kake zama, za a zo a yi visiting ɗinka a ga state inda kake, state ɗin iyalinka. Waɗansu ma suna organizing me ake irin surprise visit.
Na gane.
So ba za a gyama za a zo ba, kawai za a zo kwatsam a zo a ga ko gaskiya har da ke Due diligence, exactly.
To kamar turance due diligence. Gane.
So za akwai wanda suke iya hakan kuma gaskiya kuma akwai waɗansu food banks da su gaskiya kawai sun buɗe ne, in ma kana da shin kana buƙatar abincin, ka zo ka ɗauka, ba komai. So it is not a fatan is dai in mutum na son abinci, and if you get to that point da haka kana son ka zo food bank ka ɗauki abinci, to fa lillahi alhamd. Su dai nasu niyan is duk wanda ke buƙatar abinci a bashi abinci.
Ladan su Ka san akwai wani labari da wani malami na taɓa ji ya bayar.
Ladan ake nema.
Ya je ma'aikatar su, sai aka dan bashi wani kyauta na musamman irin na bazata ɗin nan, kuɗi da yawa. So ya fito, sai wata mata ta zo take ce don Allah ya taimaka mata, ga yaron ta bai da lafiya, tana so ta kai shi asibiti, za a mishi aiki.
Haka.
Sai ta kira daidai kuɗin da aka bashi a bazatan a ofis kyauta, sai ya ɗauka ya bata. To ya koma gida sai yake faɗa ma iyalan shi, ai ga abin da ya faru. Sai iyalan take ce da 'ya'yan shi, ka bari an cuce ka, ai irin waɗannan cutan mutane suke. To sun kunna TV kawai sai gashi an nuna ita matan na abin da take yi kenan. Sai ce musu, a'a, ba ku duba ba ne, Ai yanzu yaron lafiyar yaron nan lau, ba mutuwa zai yi ba. Shi dama lafiyar yaron yake so, kuma alhamdulillah yaron na da lafiya. So shi ba wai abin da ya bada ba ne, a'a, lafiyar shi ne muhimmanci. So waɗannan ƙungiyoyin da su ba su la'akari da wai ko mutum yana da abin yi ko bai da abin yi ko zai zaman kara zube, su dai ladan wato suke nema. Na gane. To, yanzu misali kamar in an yi due diligence din, in ban manta ba kamar ka faɗa min akwai wani tsari da kuka yi lokacin da idan kuka duba kuka ga mutum yana kasuwanci, sai a bashi abincin kamar wata ɗaya ko sati ɗaya wanda zai yi kasuwanci, ba sai ya taɓa riban shi ba, saboda ya samu ya ƙara haɓaka jarin nashi. So ko za ka ɗan ƙara bayyana mana?
Okay, so dama daga farko na ce kowa na nashi da a bit differently than others. So mu gaskiya what we wanted to do, target mu was mata wanda ba sa da babu namiji a gida, tsayayye a gida, da maybe yara dai kamar biyu uku haka da suke da ɗan ko ba sa da sana'a, but dai su ne target mu.
Na gane.
And mu aim mu was mun san ba ma da ƙarfin da za mu iya yin abin nan in perpetuity. So Perpetuity, that means abadan abada.
So kana ta repeating perpetuity.
So So mun san ƙarfin bai kai wannan ba tukunna insha.
Na gane.
So tunanin da muka yi, ya za mu yi making in shi sustainable, ya za mu iya making in shi that ba zai ci fi ƙarfin mu ba.
Na gane.
So sai muka yi tunanin the best way da za mu yi shi is either mu yi da kanmu ko kuma haɗu da wayansu ƙungiyoyin da suke su nasu abin da suke is taimaka ma wanda ba su da sana'a su samu sana'a, so that za su iya fidda kansu cikin wannan matsalar da suke ciki. So mu muna tunanin to in mun haɗa kai da irin wayannan, kaga mun ɗauke nauyin buƙatar abinci daga wannan family ɗin. So duk kuɗin da za su samu, kila su ce okay, za a raba gida biyu, rabi na sana'a, rabi na abinci.
Abinci, rabi a cikin sana'a.
So in mun ɗauke wannan buƙatar ta Na abinci, kaga jarin sai sai ya ƙara yawa, sai doubling immediately.
Abinci. Jarin sai ya ci gaba. Haɓaka.
So kuma in jari ya yi doubling, that means aiki zai doubling, riba zai doubling da yardan Allah.
Riban So in aka jera sati ɗaya ko wata ɗaya ana samun abin za su tsaya da kafansu.
Fatan kenan. Ana haka, eh, so in ma Ko ma wani wata 3 ko 6 ma a ce wanda mutum zai iya samun jarin da margin da profit ɗin da kila gaskiya next year ma zai tunanin shi ma zai iya, ita ma za ta iya taimaka wani.
Taimaka, eh, na gane.
Exactly. So mu gaskiya dai tunanin da muka yi kenan. So kaga mu dan in ka yin wannan, in kai mutum for 6 months, Allah ya so ya yarda, through you Allah zai iya fidda wani daga cikin wata matsala, kuma wannan gaskiya ladan shi muke ji.
Gaskiya ne. To, ko a taƙaice za ka iya faɗa mana ya tsarin yake, misali yadda kuka tsara, misali managerial abin nan ɗin kenan zan ce.
So gaskiya mu abin da muka fara, mun fara da team ɗin mutane biyar ne. Eh, so idea and gaskiya shi organization ɗin should not be too heavy that wai dole ne sai mun biya salaries, kowa volunteer ne. So sai muka tsara idea a ba kowa responsibility. Akwai wanda su aikin su is nemo mutanen, identifying mutanen da za a yi target Eh, waɗansu kuma su aikin su is administration da storage.
Masu yin due diligence.
So duk abin da aka samu su ne za su karɓa, su ne za su ƙirga abin da aka samu.
Store officers, storekeepers,
Store officers, storekeepers, yes. Sannan kuma sai aka sa a samu wanda su oversight suke gaba ki ma organization su, making sure komai yana aiki.
Yana aiki daidai yadda ya dace.
So, So amma kuma yadda muka yi, kowa zai iya aikin kowa, so da tunda dai bamu da yawa, kowa zai yi aikin kowa, in wani baya nan abin ba za ta tsaya ba. Sannan kuma akwai shugaba, shi obviously shine zai jagora. A gaskiya shine tsarin da aka samu na shi organization.
To afuwan, Abu Nadiya, daga ƙarshe zan so ka kuma ƙara nuna mana yadda aka yi kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗannan ƙungiyoyi ko kuma kamar shaguna ko masu arziki da suke donating, suke ba da gudunmawar abincin. Ta yaya kuka tsara abin?
So gaskiya a lokacin da muka fara, muna da alaƙa o dukan muna da alaƙa da wata ƙungiya ta musulmai matasa. To through wannan ƙungiyar, dama wannan ƙungiyar tana dai duk abin da za ta iya ta ɗan taimaka wa jama'u. So hakan aka samu, su suka samu alaƙa da wata shago Babba a garin that su shagon suna son su yi su gina rijiya as part of su activities ɗinsu. Sai wata wadda take aiki a wurin ta san wannan ƙungiyar da muke tare.
Na gane.
Sai ta kawo sai ta haɗa mu da shagon and muka yi musu wannan aikin. Sai suka ji daɗin aiki da mu. Sai ya zo ya zamanto in suna da waɗansu abubuwan da suke so su bayar, sai su ba mu mu bayar, saboda muna musu report mai kyau.
Kamar community development.
Eh, community development ɗin su kenan.
Na gane.
So abin da muka so mu yi is tun da an riga an samu wannan sanayya tsakanin mu da tsakanin wannan ƙungiyar da wannan shagon, why don't we create wata project or wata arm daban na wannan ƙungiyar da ita kawai aikinta Sourcing wannan ne.
tana sourcing. Na gane.
Sai a Sai a using sanayyan nan na shagon as foundation, shine first wanda za a samu bulk of abubuwan.
Ta samu abincin.
So at least an samu wani abu, sannan all the other abubuwa da za a samu kuma irin su kawai za a yi supplementing abin nan ne da aka samu.
Na gane.
Hakan strategy in kenan da aka so a use har za a yi growing into this position that ba wannan shagon ne ba kadai zai zama foundation. Already akwai other mutanen da suke wani abu. So strategy din da muka so mu using kenan.
Masha Allah. To alhamdulillah, Malam Muzammil, gaskiya wannan abu ne da nake ganin lallai ya kamata a ce ba ku kaɗai ba. Mutane da yawa sun haɗa kai sun haɓaka irin wannan abu ko kuma sun assasa irin wannan abin don taimakawa waɗanda ke da buƙata, musamman a yanzu yanayin da ake ciki. Za ga mutum nan da iyali da yawa kuma ba wai yana zaune zaman banza ba ne, yana aikin, amma abin sai ya fi ƙarfin shi musamman yanzu a yau.
Bai saba gaskiya.
So gaskiya ina ga kamar abu ne wanda mutane da yawa ya kamata a ce muna ɗan sa hannu cikin irin shi. In ma mu ba za mu iya kafa namu ƙungiyan ba, ya kasance mun sa hannu mun taimaka ma ƙungiyoyi da suke irin haka. So muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Muzammil. Na san tunda muna tare dai ko da yaushe, in Allah yadda za mu riƙa amfanan juna kamar yadda yanzu alhamdulillah ka amfanar da mu. Ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya maka sakayya da mafificin alheri.
Amin, amin.
Yan uwa masu saurare, kada a manta mahangar mu ne podcast da muke yi. Ku ci gaba da sauraron mu. Muna kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da ku da mu baki ɗaya, ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.